Da wani bawan Allah ya rubuta mana. So wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ku saurare ta sannan ku ji amsosin da ke cikinta. Mai tambaya ce: "Salam, Allah ya ƙara malam lafiya. Don Allah ina da mata biyu, amma idan na je ɗakin ɗaya sai in ji ba zan iya komai ba, sannan kuma ɗakin ɗaya nakan ina da ƙarfi. So shin wasu suna cewa asiri ne?" To alhamdulillah. A mai tambaya kamar yadda yake tambaya, akwai wasu da za ka ga a wani ɓangare a matansu wannan abin yana kawo ruɗani. So a wannan abu yana faruwa musamman ga masu mata biyu, uku, huɗu. Tabbas farko akwai na sihiri da ake yi, wanda suke zuwa wajen bokaye ko 'yan tsubbu da 'yan surkulle da sauran abubuwa waɗanda suke ba da taimako irin wannan hanyar, sai a ce ai a yi miki ɗan makulli. So hakan yana iya faruwa idan ya zo ɗaki ɗaya ya ji yana da ƙarfi, idan ya zo ɗaki ɗaya ya ji ba shi da ƙarfi. Akwai wanda yake kuma daga ƙwaƙwalwa ne, so ya kamata mutum ya lura, ya gane, ya bambance su. Mafi aksari yau ɗan adam ya fi faruwa da mata uwar gidaye. Akwai wanda zai wayi gari baya sha'awan matarsa kwata-kwata saboda wasu dalilai, saboda wasu dalilai. So wannan shi ma yana sabbaba wannan. Sannan kuma idan mace tana baƙanta wa mijinta, ba ta faranta mishi, kullum idan ya zo ran da zai dawo girkinta zai dawo yana fargaban me zai tarar. Wannan shi ma yana kawo matsala. Namiji ba zai iya koda zai kusance ta, koda ya ɗan so abin, domin babu sha'awarta kwata-kwata a zuciyansa. Wata kuma sai ta yi ta cewa asiri ne. Wallahi ba asiri ba ne, irin masifar ki ce da ɗagawa mai gida hankali da kike yi da babu kwanciyar hankali. Ya kamata mata ku sani maza 'yan siyasa ne, za ki iya abin da haƙuri bai kawo shi ba, rashin haƙuri ba zai kawo shi ba. So wannan yana faruwa domin kuwa har sai ka yi sha'awar mace ne za ka iya samun ƙarfi isasshe da za ka iya biya mata buƙata. Akwai wanda kuma ga sha'awar, idan na asiri ne, bambancin shi yadda za ku gane, ga sha'awa kuma lafiyayyen mutum ne, ba maganar sanyi a jikinsa, hasali zai a miƙe zai shigo, amma da ya zo gabansa zai kwanta. To wannan za mu ce a nemi ibɗalus sihir, domin mata wasu daga cikinsu shu'umai ne, suna tare da bokaye masu ba su taimako, musamman masu waɗanda suke da rufin asiri. So haka kuma idan mutum yana da sanyi sosai a jikinsa, jan sanyi, sanyin mara, wannan shi ma zai samu a ɓangare ɗaya, ma'ana yayin da ya je biya buƙata a wancan ɗakin, ranar da zai zo already ƙarfinsa ya riga ya ƙare a wancan ɓangaren. Kuma mafi aksari idan mace ta kwana biyu ba ta gyare-gyare, to sai ka ga namiji da ya zo ba shi da ƙarfin da zai iya kusance ta ko ya kusance ta, domin babu sha'awarta. To wannan matsalar na da faɗi, amma za mu ɗauke shi daki-daki, domin yanzu mun kawo muku ne a hargitse, komai zai iya faruwa, ba za a ce ga wannan, amma za mu ba ku alamomi a bidiyo na gaba insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. Masu buƙatar magunguna duk inda kuke a faɗin duniya, wanda ni Malam Abubakar na tanadar muku da magungunan ku yadda zai isa zuwa ga hannunku, ba wai ƙasashe, ba wai ma gida nan Najeriya ba, a'a, abin da ya shafi ƙasashen waje, Saudi, Algeria, su Spain duka, Italy da sauran duk wasu ƙasashe, muna aika maganinmu a ƙa'idar da ta dace insha Allahu Rabbi. Za ku iya tuntuɓar mu ta namban waya, ga ta nan mun sa, duk inda kuke a faɗin duniya. Kuma za ku iya rubuto tambayoyinku, malam a shirye yake ya amsa tambayoyinku daidai ga abin da muka sani. Don Allah ku ci gaba da sharing wannan aiki na alkhairi domin mu samu ƙwarin gwiwa. Idan kuna Viewing, kuna following, kuna danna mana liking ta TikTok ne ko kuma ta YouTube ne, kuna taimaka mana wajen yada wannan aiki da muke. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana a mizani wanda muka yi.